Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Ash Multimedia. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna A Sanadin Abayar Sallah. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin me wannan shahararren littafin ya kunsa. A Sanadin Abayan Sallah, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim.
Gidan Malam Tahir. Salma yarinya ce mai hankali, kowa a unguwarsu ya santa da hankali da hangen nesa. Sai dai a gefe ɗaya kuma Salma na da wata gurɓatacciyar ƙawa mai suna Zuli, wato Zulaihat. Ta tura mata wata gurɓatacciyar aƙida na cewa matuƙar saurayinta bai yi mata a bayar sallah ta kece raini ba, to ta rabu da shi, ta yi mai wulaƙancin da wani saurayi ba zai ƙara zuwa wajenta ba. Gidan Hamisu. Hamisu yana da mata ƙwaya ɗaya mai suna Zinat. Zinatu dai bata taɓa haihuwa ba. Shekarar ta 8, amma Hamisu bai taɓa yi mata gorin rashin haihuwa ba. Yana kula da ita daidai ƙarfin shi, amma ita a ɓangaren Zinat ba haka yake ba, domin ita Zinatu gidanta gida ne na tara jama'a, ko wani kare da kiyashi kullum yana gidan. A saboda haka ne kullum Zinat da Hamisu suke faɗa saboda yayi yayi tara mishi mutane ta ƙi. A cewar ta wai ita ɗin ta al'umma ce kuma ta jama'a ce, don haka tare ya gansa ita ba za ta daina tara jama'a ba. Kwatsam wata rana ta tara 'yan mata da matan aure da zawarawa. Kawai sai wata mai suna Hauwa'u ta ce, kai ku tsaya ku ji wani labarin da ya shigo mana kwanan nan, wai wannan sallar yayin abaya za a yi ta kece raini. Ni dai har mai gidana ya siyo min, dan ni kun san bana wasa da duk abin da ake yayi. Idan ba haka ba sai ka ji a layi da cikin dangi ana gulmar ka, ana cewa kai kullum kayan da kake sakawa ba ka saka na yayi. Shi yasa na dage akan sai ya siya min, dan ni ma in kece raini idan dan an ce baka yi ba ni waje. Salma tana jin haka ita ma ta dora wa kanta dole dole sai ta saka a bayar nan da aka ce sai an yi yayinta da sallah. Don haka Hamisu yana dawowa ta saka mishi kuka akan cewa dole ita ma sai ya siya mata a bayar sallah. Hamisu ya ce in dai bai fi ƙarfin shi ba zai siya mata. Hamisu ya ce wa Zina ta tambayo kuɗin. Nan fa Zina ta kama murna ta saka a zuciyarta sai da safe za ta tambayi Hauwa nawa aka siyo mata a bayar sallar ta don ita ma a siyo mata. Gidan Malam Tahir. Where are you going? Cike da tsiwa Salma ta ce, ka ga Bashir, a baya fa na ce ka yi min ta sallah, ka tsaya kana yi min wani ƙarya ƙarya. Sannan yanzu ka tambaye ni ina zan je, gidan ubana ma zan koma. Saboda na gaji da cizon sauro, kawai sai a kira mutum sauro ya zo ya yi ta cizon shi da sunan zance, kai kuma ba za a yi maka abin da kake so ba. Wani wawan tsaki Salma ta yi sannan ta yi shigewar ta gidansu tana sababi. Bashir kuwa kallon hanyar da Salma ta yi kawai yake kallo. Ya ambata a fili yana mai cewa ikon Allah, yanzu a bayar sallar ce za ta haɗa ni faɗa da Salma, yarinya mai tarbiyya da sanin ya kamata. A iya sanin shi ya san cewa wannan ba tunanin Salma ba ne, tabbas akwai wanda yake zuga Salman shi. To waye wannan kuwa wanda yake son ya ruguza mishi farin cikin sa haka? Gidan Hamisu. Hamisu yana fita Zina ta fita daga gidanta zuwa gidan Hauwa don ta tambaye ta nawa ne kuɗin a bayan. Hauwa, ina zaki je? Naga kina kulle gida. Dariya Hauwa ta yi sannan ta ce, gimbiya ta gidanki nake son zuwa yanzu sai kuma ga kikin zo. Rike baki Zina ta yi sannan ta ce, yanzu Hauwa har Dini ya fita ne? Dariya Hauwa ta yi ta ce, ke dai mu je kawai gidanki tunda na ga ke ma da magana a bakinki mu je. Zina ta muskuta ta gyara zamanta sannan ta ce, Hauwa daman tambayar ki nake sanyi, nawa ne a bayar nan? Ina son in saya don kin san ba zan yarda a ce ana yayin abu ba ni kuma ban yi ba. Hauwa ta ce, to ai babu tsada Aminiyas, 20,000 ce kacal, babu yawa. Ta faɗi hakan tana dariya cike ciki don ta san da kyar Hamisu zai yarda ya siya. Rike baki Zina ta yi sannan ta ce, kai gaskiya ta yi tsada da yawa. To amma babu komai zan gaya wa Hamisu, kin ga komai tsadarta dole ne ya siyo min tunda ina so. Hauwa ta ce, ya dai kamata gaskiya ki samu ke ma ki saka abin yayin. Dan an ce da a baka labari gwara ka bayar. Suna cikin hirar Salma da Zuli suka shigo. Zuli ta ce, kun san Allah ni fa ko ma me zan iya yin sa don in samu wannan abayar, don ni ma ina son in faso gari. Dariya suka saka da shewa. Salma kuwa ta yi shiru tana ɗan yaƙe wanda ya fi kuka ciwo. A zuciyarta tana tunanin masoyinta Bashir irin wulaƙancin da ta yi mishi duk a sanadin abayar sallah. Hamisu da kai fa nake kana ji na kayi min shiru.
To me zan ce miki? Kin ce in saya miki a baya, na ce ki tambayi kuɗin, kin ce 20,000 ce, na ce miki ba ni da ƙarfin siya miki. Sai ki saka ni a gaba kina zagi na kamar wani sa'anki da za ki rinka gaya min duk abin da kika ga dama. Gidan Hamisu. Kai Hamisu, tsaya ka ji. Akan na ce ka sai min a bayar sallah shine zaka zage ni? To dan Allah ka riƙe kuɗin ka, bana so, amma ka sani ko me zan yi sai na siya a bayar nan. Yanzu da ka ce ba za ka siya min yanzu haka, na san ka sai wa budurwarka, dan duk abin da kake yi ina nan gida ana kawo min maganar ka. Kuma wallahi tunda ka ce ba za ka siya min ba, ka yi wa kanka. Dan girki ma na daina yi maka shi tunda kai baka san mai yi maka ba. Tana kaiwa nan ta saki wani tsaki ta yi tafiyar ta ba tare da ta ce komai ba. Kallo Hamisu ya bi Zinar da shi da mamaki, dan ya ga alama idan ya ci gaba da shiru wata rana ma Zinar zane shi za ta yi, dan a halayyar Hamisu baya son raini ko kaɗan. Ba dan san da yake yi wa Salma ba, da tuni ya mare ta, dan ba zai iya saka ido mace na yi mishi rashin tarbiyya ba. Gidan Malam Tahir. Haba Anti Salma, yanzu hakan a bayar sallah shine kike yi wa yayi Bashir wulakanci? Mecece wata abaya da akan ta zaki zabi kunta wa zuciyar da take son ki? Gaskiya bai kyauta ba. Ke Habiba, idan kika ƙara yi min magana akan Bashir wallahi sai ranki ya ɓaci. Kuma ki fice min daga ɗakin nan, nonsense kawai. Habiba ta ce yayi ki ji tsoron Allah, wallahi ki tuna fa babu abin da yayi Bashir bai yi miki ba. Kina biye wa wannan mara tarbiyyar Zuli kuna abin da ranku yake so. A gidan Zinat ana zuga ku. Kuma yanzu ma da kika ga bai yi miki ba, kin ga bikin ku bayan sallah ne, gashi na gini. Kuma kin san shi ke kula da gidansu, kin ga kuwa dole. Fitar man a ɗaki ko in kwaɗa miki mari banza kawai, za ki fita ko sai na babballa ki mara mutunci kawai, ke ki aure shi mana munafika. Nan fa Salma ta maru Habiba kankace me an fara kokawa. Habiba ta kada Salma cikin bacci. Umma ta jiyo hayaniya irin baccin nan na azumi mai daɗi. Habiba, Salma, Habiba, me zan gani haka? Da ƙyar Umma ta raba 'ya'yan nata sannan ta tambaye su abin da ya faru. Nan fa Salma ta ce wai Habiba ce ta yi mata rashin kunya. Da sauri Habiba ta taɓe ta ba mahaifiyarsu labarin abin da yake faruwa. Salati Umma ta saki tare da kai wa Salma duka tana cewa yanzu Salma dama har yanzu baki daina yawo da Zulaihat ba, yarinya fitsararriya wadda ta addabi kowa a unguwa. Ita kika zaba ta zama kawarki mai baki shawara akan ki rabu da saurayinki yaron kirki akan wata baya. To bari ki ji. Wallahi tallahi kin ji na rantse duk ranar da na sake ganin ki da Zuli sai na balla ki shashasha kawai. Umma tana kaiwa nan ta yi tafiyar ta. Habiba kuwa kallon yayar ta ta yi sannan ta ce ai wanda bai ji ba ba ya ki gani ba. Salma ta yi kan Habiba da sauri, Habiba ta fita tana dariya. Zuli ki samo min mafita akan wannan matsalar. Dan ni wallahi yanzu gabaki ɗaya na tsani Bashir da aka yi mishi maganar kuɗin sai ya ce miki bashi da shi. Akan shi aka fara babu. Zuli ta ce to ai ko me Bashir yayi ban ga laifinsa ba, ke ce mai laifi. Dan farko sai da na ce miki a zamanin nan ba a saurayi ɗaya. Kika dage ke sai Bashir, ai gashi tun ba a je ko ina ba ya nuna miki halinsa na maza. To yanzu Zuli ya za a yi ne dan ni kaina gabaki ɗaya ya kulle wallahi. Zuli ta ce ƙawata akwai mafita. Ina da wani wanda daman ya soke sosai, ke ce kika ce baki son shi, gashi dan masu kuɗi. Me zai hana in yi mishi magana? Kin ga shikenan kin huta, bayar ki za ta zo hannu in Dubai ma kike so zaki samu. Shiru Salma tai tana tunanin maganar aminiyar tata Zuli. Anya ko wannan shawara ce Zulu take ba ta wai ta rabu da Bashir ta auri Suraj, dan tafi kowa sanin Suraj ba shi da mutunci ko kaɗan. Salman si wai tunanin me kike yi dan na ce miki ki auri Suraj shine wani abin tunani? Kin san yana son kina ƙaunar ki, ke ce kika ce baki son sa, amma duk da haka wata ran har makaranta yake bi na akan in shawo kanki. To sanin halinki ne na shegen kafiya da son wannan Bashir din matsiyaci, gashi yanzu yar abayar sallah ma ya kasa yi miki. Ita kwaban abaya ba wani abu ba. Ni dai abin da zan gaya miki, ki yi tunani akan auren Bashir, dan auren shi ba zai taɓa yi miki daɗi ba Aisha. Aure dan jin daɗi ne ba wahala ba. Ki yi tunani yanzu idan kika auri Bashir babu abin da zai tsinana miki, amma kika auri Suraj wallahi tallahi na kusa da ke ma irin mu sai mun yi arziki, ballanta na ke da iyayenki. Ire-iren wannan zugar Zuli ta dinga yi wa Salma. A hankali zugar Zuli ta fara shigar Salma, sai dai har yanzu Salma tana tunanin rabuwa da Bashir, dan har yanzu tana son Bashir sosai. A sanadin abayar sallah ne suka yi fada, ko kuma a ce ita ce take fada da shi, dan ko jiya ya zo zance ta ce a ce mishi ba ta da lafiya. Gidan Hamisu. Haba Zinat, yanzu akan ban yi miki a bayar sallah ba shi yasa kike yi min irin wannan wulakancin? To bari ki ji, wallahi Zinat abinki ya fara isa ta, zan kai karar ki wajen baba, saboda wallahi na gaji da irin wannan wulakancin. Kina ta
Tara mata a gidanki suna zaga ki kina jin daɗi kamar kin yi abin arziki. To bari ki ji, duk ranar da na ga wata shegiyar mata ta zo min gida sai na yi mata wulakancin da tunda aka haife ta bata taba ganin irin shi ba wallahi. Da sauri Zina ta tashi tsaye tana kada ƙugu kamar wata 'yar damba, ta turo ɗaurin ɗan kwali a gaba. Ta ce lalle ha musu, ashe ko da baka sake yi wa wani ɗan adam wulakanci ba a rayuwarka, saboda ranar sai kaga tashin balagar tsuntsaye, don wallahi babu wanda zai sa in rabu da ƙawayena da abokan arziki bakin ciki ya kashe ni. In ka fita tun safe sai dare kake dawowa, sannan ni ka ce zaka hana ni fita waje tsabagen bakin hali. To wallahi barka ji na rantse da Allah, ka sake ka yi wa ƙawaye na wulakanci a bakin aurenka wallahi. Haka kika ce ko? I na faɗa ɗin, ka yi abin da za ka yi. Wani dare ne je mage bai gani ba, ai sai dai daren mutuwarsa. Cike da ɓacin rai Hamisu ya bar mata gidan baki ɗaya saboda tsananin ɓacin rai da dana sanin biya wa Zinat da yayi, gashi yanzu ran shi ya ɓaci a banza. Kin san Allah Hauwa, idan Hamisu bai siya min a bayar nan ba wallahi a bakin aurensa, wallahi dan na gaji da shegen son kuɗin shi. Jamila ɗaya ce daga cikin ƙawayen Zinat ta ce subhanallahi, yanzu akan abayar sallah ne kike cewa wai zaki rabu da mijinki mai son ki? Haba Zinat, ki yi wa kanki faɗa. Wallahi saboda abin da kike shirin yi ba daidai ba ne. Ni kin ga ban ce ba ya siyo min ba, amma ya kawo min tun da shi baban Inayat aikin sa ne siyar da abaya kala kala. So kin ga ke dan Hamisu bai yi miki ba kada ki ji hau. Da Allah Jamila ki yi min shiru, saboda ke an siya miki ni kada a siya min ko, to ki fice min a gida. Jamila ki fice min a gida tunda ba da kuɗin ki aka hada aka siya gidan ba. Munafuka kawai, saboda ke an siya miki a bayar sallah kada ne a siya min ke mai miji ko. Haba Zinat, yau ne kike kora a gidanki saboda ina faɗa miki gaskiya sai ki nemi ki zage ni. To insha Allah gidanki ma na daina zuwa tunda daman ba abin kirki ake kullawa ba. To kada ki dawo mana, munafuka masu zuwa lahira da kokon dambu. Nan dai faɗa ya kaure tsakanin Zinat da Jamila, aka yi ta tona wa juna asiri. Da gyar Hauwa ta shiga tsakaninsu, amma Zinat ta yi wa Jamila ciwo a hannu sannan ta cije ta a kumatu don har jini sai da wajen yayi. Jamila kuwa tana ta zage-zage tana cewa wallahi sai ta kai Zinat police station nan a karɓar mata ‘yancinta na cizon da ta yi mata. Zinat ko ta ce ta turo mata sojoji karewar 'yan sanda. Da kyar aka fita da Jamila daga gidan. Zinat, yanzu abin da kika yi kin kyauta kenan? Ki je ki hau matar mutane da faɗa, duk kin bikin bata min suna a unguwar nan, babu wanda yake gani na da mutunci. Na hana ki tara min mata a gidan nan amma kin kiji, kullum cikin tara min in iska kike. Hamisu ka ƙyale ni in ji da abin da ya dame ni. Saboda yau jina nake a mutu a dawo, don wallahi Jamila sai ta san da ni take rigima, don sai ta gwammace kiɗa da ganga wallahi. Wani mari Hamisu ya kai wa Zinat sannan ya nuna ta da manuniyar hannun shi yana cewa wallahi Zinat baki isa ki ce zaki juya ni ba, sai dai ni in juya ki. Kuma ki saurare ni ki ji, duk ranar da na dawo da na ga kin tara min mata a gidan nan sai ranki yayi mummunan ɓaci wallahi. Ai giriri, to daga ɓacin ran sai me? Sai saki ko? Ai ni wallahi duk ranar da ka sake ni sai na yi sadaka na yi fati tsabar murna. Da zama da zumbuli irin ka gwara ka sake ni. Shi dar Hamisu bai ce da Zinat komai ba, ya fita don bawa mijin Jamila haƙuri. Gidan Malam Tahir. Bashir ya ce haba Salma, yanzu akan wannan abayar shine kike juya min baya saboda ban kawo miki abayar sallah ba? Ke yanzu ko kunya ma ba kya ji a ce akan wannan abayar kin juya min baya? Idan ka gama zancen da ya kawo ka, yana da wajen zuwa ran a yau wanda ya fi ka sona zai kawo min abaya. Wayar Salma ce ta fara ringin, ta daga tana cewa yauwa mai Suraj, ga nan zuwa, ka yi haƙuri saboda yan bakin ciki gwara mu je inda ba za a gan mu ba. Saurin warce wayar Bashir ya jefar da ita ta tarwatse a ƙasa. Idanun Bashir sun yi jawur kamar zai yi kuka. Jijiyoyin kanshi sun miƙe, gashin jikin shi ya mimmiƙe saboda tashin hankali da matsanancin kishin masoyiyarsa Salma. Bai taɓa tunanin akwai ranar da za ta zo Salman sa ta juya mai baya ba akan wata abayar sallah ba sai yau. Muryar Salma ya jiyo tana cewa wallahi sai ya biya ta wayarta kuma kada ya sake zuwa wajenta. Sai lokacin ya lura da zuwan Zuli kawarta tana sake zuga ta akan ta taho su tafi kada lokaci ya ƙure. Daidai lokacin Bashir ya ji wani jiri ya kama shi a take fada a wajen. Daidai lokacin ne Malam Tahir ya sauka daga kan mashin ɗin shi, idanuwan shi suka hango mai mummunan abu, don duk abin da Salma ta yi wa Bashir Malam Tahir ya ga duk abin da ya faru har lokacin da Bashir ya faɗa a ƙasa somamme. Da gudun gaske Malam Tahir ya rabu wajen yana kiran sunan Allah. Yi saurin ɗebo ruwa a cikin gida ya sheƙa wa Bashir. Cikin ruɗani Bashir ya tashi tare da wani matsanancin tashin hankali, tare da dana sanin zuwa wajen Salma, don a yanzu ko da zai mutu ba zai auri Salma ba, don ya tabbatar yanzu Salma ba ta son shi ko kaɗan, tunda har ta iya tafiya tana kallon shi
Wani hali, amma ta yi tafiyar ta ba tare da ta lura da halin da yake ciki ba. Ta yi tafiyar ta wajen wani, ta bar shi a wajen, rai a hannun Allah. Sannu Bashir, duk na ga abin da ya faru, ka yi haƙuri. Salma kuma in dai ni ne mahaifinta sai ta aure ka, tunda ba ita ce ta haife mu ba. Na so in tsayar da ita kafin ta hau motar da ta shiga, amma babu yadda zan yi, saboda ko da na ganka a cikin wani hali bai sa na tsaya kula abin da Salma take shirin aikatawa ba. Da ƙyar Bashir ya tashi, zuciyar shi tana yi mishi ƙuna ga son Salma da ya dawo sabo dal a cikin zuciyarsa. Har yanzu tambayar da yake yi wa kanshi ita ce, me yasa bai yi wa Salma a bayar nan ba? Saboda duk ita ce silar komai. Sai dai ya san ba zai iya siya wa Salma wannan a bayar ba, saboda ba shi da yadda zai iya samo kuɗin, saboda ga gini da yake yi, ga lefe da yake haɗawa, ga kula da mahaifan shi da kannan shi, da wannan zai ji. Malam Tahir ne ya raka Bashir har gida, sannan ya koma gidan shi. Har lokacin Salma bata dawo ba, sai kusan ƙarfe 10:30 na dare ta dawo. Malam kuwa ya kasa rintsawa, yana jiran dawowar gantalalliyar 'yar tashi. Amma me zai faru? Salma ce ta shigo gidansu cikin maye, tana haɗa hanya tare da buge duk wani abin da yake gabanta, tana surutai, abin tausayi, abin kuma ayi kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, Salma, abin da kika koma kenan, in ji Malam Tahir yana zubar da kwalla tare da takaicin halin da Salma ta canza, wanda ba halinta ba, halin wata ne. Jin salatin da Malam Tahir yake yi ne ya sa mahaifiyarsa Salma fitowa tare da kanwarta. Suka fito a razane. Wa za su gani? Salma suka gani cikin halin maye, sannan tana haɗa hanya tana surutai. Da sauri Habiba gidan Malam Tahir. Da sauri Habiba ta ƙara kallon yayar ta cike da mungun mamaki, ta ce, gaskiya Anti Salma ba ki kyauta wa rayuwarki ba, da a sanadin abayar sallah kika zaɓi ki zama 'yar maye, kika zaɓi ki ƙuntata wa iyayenmu. Anna mahaifiyarsu Salma kuwa kuka kawai take yi, tana salati tare da tafa hannayenta. Anya ko wannan Salma ce kuwa? Yarinya mai kamun kai da sanin ya kamata. Amma yanzu yadda ka san yar karuwa haka ta koma, kamar ba yar malami ba. Wani wawan mari Malam Tahir ya kai wa Salma, sannan ya nuna ta da yatsan sai ya ce, amma Salma, kin ji kunya, kuma ki tuna ni mahaifinki ne, kuma matakar ni ne mahaifinki sai kin auri Bashir wallahi. Sha sha sha, wadda bata san inda yake mata ciwo ba. Yana faɗin haka yayi tafiyarsa ɗakin shi, zuciyar shi na yi mishi ƙuna. Gidan Hamisu. Yanzu Zinat, kin san girman laifin kauracewa miji tsawon kwanaki, kuma akan wani abun da bai taka kara ya karya ba? Cikin tsiwa Zinat ta ce, to sai me? Kai ne mai raba lada ko me? Da zama zo ka ishe ni da wani wa'azi. Ita wadda ka shigarwa din har ka zo kana yi min tijara a gaban jama'a, ka je ta baka kanwar ta ka aura, tunda abin ya zama rashin mutunci. Shiru Hamisu yayi ba tare da ya ce komai ba, ya bar wa Zinat ɗakin baki ɗaya. Daban da kwananta da ya kwanta da matarsa Zinat don raya sunna, idan bai manta ba, tun a daren da ya ce mata ba zai siya a bayar sallah ba. Tun ranar Zinat ta guje sa, ko da ya je kusa da ita zagi ne da mummunan maganganu ke shiga tsakaninsu. Yau ma abin da ya sa ya neme ta, sha'awarsa ce ta fito sosai, amma ko da ya samu Zinat da gaggasa mai maganganu ta yi. Unguwar Tudun Yola. Wata yarinya na hango wadda ba za ta wuce shekara 18 ba, tana sanye da riga da zani na atamfa, ga katon hijabinta na mutunci, kyakkyawa ce, amma black beauty ce. Ga jan lallan da ta sha 'yan yatsun kafa da hannu, abin gwanin ban sha'awa, kalla. Hamisu ne ya faɗa hakan lokacin da yake kan lifan ɗinsa. Daidai zai shiga gidansa, ya ga ta shiga gidan Jamila wadda suka yi faɗa da matarsa Zinat. A hankali ya jingina mashin ɗin nasa da yake an kusa fara kiran sallar magariba. Har lokacin kallon ƙofar gidan yake kamar wani tsohon maye. Hannu ya ji a jikinsa ya firgigit kamar wani wanda ya daɗe yana bacci. Lafiya kuwa Hamisu, na ga kana ta kallon ƙofar gidana, ba dai faɗan suka kara yi ba? A'a, ba faɗa ba ne Tukur, alkhairi, ka san ni ba na ɓoye gaskiya ta. Faɗin ta kawai nake, ka san asalin Sakkwatawa ba su da rufi. Ni kuwa gaskiya ne, me ya faru? Hamisu ya ce, a gaskiya wadda ta shiga gidan nan daga ganin ta kanwar Jamila ce, kuma wallahi ina muradin auren ta don gaskiya tana da hankali. Tukur ya yi shiru, alamar tunani yake yi a game da wannan maganar da abokinsa Hamisu. Shi dai ya san Zinatu ba za ta yarda mijinta ya auri Rabi'atu ba, kanwar matarsa Jamila, biyo bayan rikicin da ya shiga tsakaninsu. Tukur, lafiya kai shiru? Ko dai zancen da na zo maka da shi ne kake tunani a kansa, ko kuma kana tunanin Zinatu ba za ta yarda da auren kanwar matarka ba? To wallahi ka ji na rantse, neman wannan yarinyar yanzu na shiga yi, kuma ba zan faɗa wa kowa komai ba har zuwa lokacin da za a yi auren. Don haka ka taya ni neman auren nan, saboda ko babu komai kai mijin Jamila ne, ko babu komai za ta sako tun da kai mijinta ne.
Babu komai Hamisu, zan yi iya bakin ƙoƙari na. Duk yadda ake ciki zan sanar da kai. Insha Allah kuma komai zai zo mana da sauƙi, kai dai ka ci gaba da addu'a, komai zai zo cikin sauƙi. Godiya Hamisu ya yi wa Tukur sannan ya nufi gidansa cikin farin ciki da fatan Allah ya sa ya yi nasara a cikin neman wannan auren. Kuma daman yana saka ran wasu kuɗi za su zo masa nan kusa. Gidan Malam Tahir. Salma, ki bani dama in nuna miki irin son da nake yi miki, saboda na ga kamar baki yadda cewar ina son ki ba. Sai wani ɗari ɗari kike da ni, kuma kin gani a tsari na ma a ɗaura mana aure nan da wata ɗaya. Cikin tsoro Salma ta kalli Suraj a game da abin da kunnuwanta suka jiye mata. Haba Suraj, sai ka ce wata 'yar tsana da zaka ce wai a ɗaura mana aure nan da wata ɗaya, ina laifin wata 5, amma yanzu wata ɗaya ai yayi kaɗan. Kin ga Salma, ba fa bariki na ce mi ba, aure na ce mi, saboda ina son ki, dan haka bana son irin wannan maganar, kin ji ko? Ya faɗi hakan yana mai zara idanu kamar tsohon maye. Nan dai suka ci gaba da hirarsu, sai dai takula Suraj yana da wasu irin halaye saboda yana da saurin fushi, gashi yanzu ya saba da taɓa jikinta tun tana hana shi har ta gaji ta ƙyale sa, saboda gabaki ɗaya yanzu abin ta saba da shi, ita ma har so take yi. Wai Salma, me kika ɗauke ne ne? Ko kuma shashashin uba kika ɗauke yadda zaki zauna kina gaya min abin da ranke ke so? To ki buɗe kunnuwan ki ji ni, dole ne ki rabu da wannan ɗan iskan yaron me yi wa mutane kallon yan iska, alhali shine cikakken ɗan iska mara mutunci kawai. Cikin razana Salma ta miƙe sai tana hawaye, don wallahi ko me za a yi ba za ta iya rabuwa da Suraj ɗinta ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.